Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zamto shi ne mafi daraja da matsayi a cikin mutane baki ɗaya. Kamar haka Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa masa mafi darajar littafi wanda shine Alƙur'ani ya saukar a gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin falala da daraja na abota Alƙur'ani a wurare da dama a cikin littafinsa, ta inda yake nuna cewa daga cikin mutanen da suka ci kasuwanci a ribarsu wadda babu asara akwai makaranta Alƙur'ani. Idan ka karanta Suratu Fatir zaka tarar da wannan. Sannan a wani wurin Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa ma ya zaɓi wato bayinsa ne sannan ya ba su Alƙur'ani, wanda ya kasa su gida uku. Cikinsu akwai mahaddacinsa da ke aiki da shi, akwai wanda ke mahaddacinsa bai damu da shi gaba gaba ba, akwai wanda ma yana zaluntan kansa da zunubai, amma gaba ɗayansu Allah ɗaukin sarki ya ishara ƙarshen aya cewa aljanna ce makoma a gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril musamman yakan sauka su karanta Alƙur'ani tare da shi. A shekararsa ta rasuwa ma sau biyu mala'ika Jibril yana zuwan masa da wannan Alƙur'ani yana magana a kansa. Zai zama abin takaici da ban mamaki ƙwarai da gaske a wannan lokaci mutum ya girma ya balaga har ya iya kasuwanci, ya san yadda zai ci abinci, kila ma har ya san yadda zai iya samu wani ilimi na rayuwar duniya, amma za ka ga bai iya karanta littafin Allah kwata-kwata ba. Wannan littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ya ba mu shi, Allah ta'ala ce a cikinsa akwai waraka ga mutane, waraka ta cutan zukata wanda suka shafi hasada da kafurci da shirka, waraka ta gangan jiki domin ana yin ruƙuya da shi, a yi addu'o'i kuma a samu waraka daga ciki, kamar yadda hadisai da yawa suka zo musamman game da bayani akan Suratul Fatiha. Ya kai ɗan uwa musulmi, ko ka san cewa duk abin da kake a rayuwa sai dole ya zama ɗayan biyu, ko riba ko asara? Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin na Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Mutumin da yake gwani na gwanaye, wanda ya iya shiga da fice ya goge a cikin Alqur'ani, yana tare da wanda suke mala'ikun da suka riƙe Qur'ani a Baitul Izza gabanin a saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 23. Wani abun ban sha'awa a cikin ƙarshen hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta wannan Alqur'anin yana inda inda a ciki, ma'ana mai koyo, kila baki na masa wahala bai iya ba sosai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da lada guda biyu, ladan wahalan da yake sha da ladan haruffan da yake karantawa. Dan uwa musulmi, duk wanda ya mutu yana da dogon jira a kabarinsa. Abin da zai ɗebe maka kewa a kabari kuma shine wannan littafin dai na Alƙur'ani da ayyukanka na ƙwarai. Ka san cewa Ƙur'ani da azumi za su yi ceto a ranar alkiyama? Shin kana ganin wa kana da wani kwali ko wani takarda ko wani lokaci da ya fiye maka na koyon Alƙur'ani? Ka kalli rayuwar mutanen da Allah ya ba su Ƙur'ani a duniya, za ka sha mamaki. Za ka ga suna rayuwa cikin aminci, kai ko da Allah ya sa musu wata cuta a jiki ta jinya, wallahi sai kaga jinyarsu mai tsafta ne, ba irin wanda bai da Ƙur'ani ba. Haka mutuwarsu zaka ga mutuwa ce mai tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fifita hatta gawan mahaddaci Alƙur'ani akan gawan wanda bai haddace Alƙur'ani ba. An samu wannan a tarihi da yawa. In ka duba zaka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi mutuwa sahabbai da yawa, da ya zo zai rufe su, tun da ya halasta a musulunci a rufe mutum fiye da ɗaya a kabari idan annoba ko yaƙi ya shigo gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai rufe gawa a kabari, abu na farko da yake fara tambaya ba cewa ake waye professor a cikinsu ba, waye fi girman digiri, waye fi tara motoci da babban gida da manyan mata da wani abu na alfarmar duniya. Tambayan farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara yi shine wane ne mafi yawan haddan Alƙur'ani a cikin waɗannan gawawwaki? Idan aka ce wane ne, sai ce qaddimuhu, ku fara sa shi a gaba, domin a gaban Allah su ne manyan mutane kenan. Don haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi har sai an zo kan mutumin da shine mafi ƙarancin kaso a cikin haddan Alƙur'ani. Kamar ka ce kila akwai mai izifi 30, akwai mai 60, za a sa mai 60 sannan mai 30, a zo kan mai izifi 2. Kaga wanda yake ya tsaya ya makan shi sagegeduwa, bai ba littafin Allah kulawa ba, kenan ko a fadar Allah shi dan baya ne, dan rakiya ne, ba shi cikin waɗanda Allah ya ce as-sabiquna fil khairat, wanda suke gaggawa cikin aikata alkhairi. Da wannan ke gane cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, hatta a ranar alkiyama bayan 'yan aljanna sun gama shiga aljanna, duk ibada yana karewa ne bayan mutuwa.
Idan mutum ya mutu, ba za ka je kabari ka ce da shi an ga watan Ramadana ka tashi da azumi ba, ba za ka ce da shi Zulhijja ta shigo zo ka tafi aikin hajji ba, saboda mutuwa ta riske shi. Amma ka san cewa hatta a gidan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a hadisi, za a ce ga aljannatan darajat, hawa hawa ne, bene ne, wata kan wata, gwargwadon saman ka aljanna gwargwadon daraja da matsayin da kake samu. Za a ce da ma'abota Alkur'ani, ku karanta, ma'ana yau ga ranar musabaka, ku karanta, za a ɗaga darajar ku. Matsayinka ta ƙarshe a gidan aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce harafinka na ƙarshe da zaka karanta. Me kake tsammani ga mutumin da ya haddace izifi 60 na Alƙur'ani? Ko shakka babu wannan ya nema maka shi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ijiye komai na rayuwarsa a lokacin da ya ji maganar Alkur'ani. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa tana wata rana da dare Annabi sallallahu alaihi ya farka bai ganta ba, ta je masallaci ta sallah, ya ga shigowar ta, ya ce me ya tsaye da ke kika daɗe haka? Ta ce na gama ibada sai na ji sauti, wani sauti na Alkur'ani ana karatu da shi, sai na kasa tashi ina ta sauraron wannan karatun. A lokacin da ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wannan magana, yana kwance ne akan shimfiɗansa. Annabi sallallahu alaihi ya firgigib ya tashi, ya sa rigansa cikin sauri ya fita saboda ya ji magana Alkur'ani. Ya ce yana zuwa masallaci sai bai bari mai karatun ya gan shi ba, shi ma sai ya maƙe saboda kada mai karatun ya yanke, sai ya saurare shi. Ya ce da ya ji yadda ake raira Alƙur'anin nan ana amo da shi malam, Annabi sallallahu alaihi ya ce ina leƙawa sai na ga Salim ne dan Maula Abi Huzaifa. Ina ganin shi, hadisi Annabi sallallahu alaihi ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak. Na gode ma Allah da ya sa Salim Maula Abi Huzaifa a cikin al'umma ta yake, ni na samu wannan gangariyar makarancin Alkur'ani, ba wata al'umma ta daban ya zo ba. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu ne da iya Alkur'anin mu, da iya karatunmu da shi, da irin riƙonmu da shi. Ballantana ran alkiyama da za a zo Allah ta'ala ke faɗin ƙananan yara za su tashi da furfura saboda tsoro. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wilda nashiba. Allah ta'ala ya faɗi cewa idan ka taɓa ganin wani wahala da razani to bai kai wanda zaka gani ran alkiyama ba, dan ya ce wasa'atu adha wa amar, sannan ya kira ta ranar tsoro mafi girma, yawmul faza'il akbar. Amma ko ka san wanda ke da Alkur'ani a wannan ranar, Qur'ani ne zai zo cece shi, sannan ya shiga inuwar Allah, sannan ya kare a gidan aljanna, kuma ga daraja tana jira. Dan uwa mai albarka, asara ya kai girman asara a ce baka iya karanta littafin Allah ba. Kuma ba mamaki ka iya kasuwanci, kila ka iya ma wani abin da ya shafi wani ilimi na duniya, amma a wayi gari a baka Alkur'ani ba za ka iya shiga ka fita a cikinsa ba. Ga dogon duhu nan da rami mai zurfi na kabari yana jiranka, ga tambayan mala'iku, me za ka je ma Allah da shi? Guzurin fa da ake zuwa ma Allah da shi shine ita ce ibada, domin Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wannan na daga cikin hikiman da yasa malamai suka ce ka gane alakanka da Allah kawai ta bauta ce. In dai baka da kyakkyawan bauta da mu'amala da shi, to wannan yana nuna cewa gaskiya akwai gyara a cikin al'amura. Kullum ka je makabarta zaka ga ƙasa na ƙara tunkuɗowa yana matsowa. Ba fa zuba ƙasa ake ba, mutane ne a ƙasa, mutane ne suke ƙasan ƙasa, yasa kake ganin wannan wuri na matsowa. Kuma waɗannan filaye da kake gani nan kusa ko nesa, nawa da naka suna nan isowa. Me ka tanada? Ka karanta Ƙur'ani, haske ne a rayuwarka. In kai sakaci da shi, gaskiya ana yin nadama. Allah ka tsare mu da nadama duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.